Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Sha'awanatu hankalinta ya yi matuƙar tashi a can ƙasar Switzerland bayan da ta samu labarin rasuwar mahaifinta. Har muka ji AQ yana gaya mata cewa na san abin da kike ji a ranki. Hakika rashin mahaifi babban abu ne, don haka haƙuri wajibi ne, mu bi shi da addu'ar Allah ya masa rahama, kuma ki yi wa Allah ki daina kuka, wallahi raina ɓaci yake. Ta ce sai da ya gana ya murmushi ya ci gaba, kin tabbatar min cewa kina ƙaunata, haka ke ma kin tabbatar ni Abdulkadir masoyinki ne, soyayya mai tsafta, don haka albarkacin son da muke wa juna, in har babu nufin yaudara, babu algusu, kuma ba kya son ganina cikin damuwa, to ki yi haƙuri da mai da duk al'amarinki ga Allah, ki jure, wanda Allah ke so yake jarabtawa. Duk abin da ya faɗa min na yadda 100%, don haka na share hawaye na tare da dubansa na ce na yi maka alkawarin insha Allahu zan jure tare da haƙuri saboda kulawarka gare ni, ina kuma fatan za ka ci gaba da bina da addu'a. Bayan nan, kamar yadda ka sani, akwai ɓoyayyun abubuwan da suke faruwa a gidanmu, ko ina son sani sai na haɗa da yaudara. Yaya Abubakar kawai zai iya mun bayanin komai, to ina son ka amince min na saurare shi, ƙila ta dalilinsa Allah ya ƙarasa warware al'amarin. Ya ce na amince da ki, na san ba za ki taɓa yaudara ta ba, to na ba ki dama tare da roƙon arzikin ki kare min mutuncinki, kar ki shakka game da ni, ina bayanki, ina tare da ke 100%, ina miki fatan alheri. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari bayan an tashi lakca na kira wayar yaya Abubakar, na ce dama kawai kira na yi in gaishe shi. Sai cewa yi ko ya zo ya gani. Na ce masa hakan ba laifi ba ne. Yana ƙarasowa AQ ma ya ƙaraso, kawai sai muka wuce ɗakin mu tare da shi. Ya ji daɗin yadda ni da AQ muka karrama shi har abin ya riƙa tsorata shi. AQ ne ya ce masa ya saki jiki da mu, ni ba ‘yar uwarsa ba ce, ai an zama ɗaya. Daga rana tare muke tafiya idan an tashi makaranta, wata rana mu yini a ɗakinmu, muka zama ‘yan uku. Sai dai wani abin da yake tambayar kansa, wai ko dama babu soyayya tsakanina da AQ? Yana lura don ba mu taɓa yin wani abu da ya shafi soyayya a gaban shi ba. Muka yi wata irin shakuwa zamana da shi, na karanci halayyarsa. Mutum ne mai yawan ibada da son ambaton Allah, mutum ne mai haƙuri, tausayi da kawar da kai bare ga abin da bai shafe shi ba. Yana da yawan sadaka da nafilar dare, akwai kimanta na gaba da shi, ba shi da abokin faɗa tun yana yaro, ba ruwan shi da wata harka inda ta saba wa shari'a. Ko da ban ce ina ƙaunarsa ba, to ina ƙaunar ɗabi'unsa. Halinsa ya yi min shige da na AQ, don haka wa zan zaɓa? Cikin lambun AQ ya samu wuri ya ɓuya ta yadda babu mai iya ganinsa saboda duhun shuke-shuke. Na latsa lambobin yaya Abubakar na sanar da shi inda zai same ni, dama da ya ƙaramar rediyo ta a cikin jaka. Na saita ta ta yadda za ta iya rikodin duk abin da za mu faɗa. Tun kafin ya ƙaraso na gyara masa kujerar da zai zauna a kai, na tsiyaye lemu na miƙa masa tare da ɗanyen murmushi alamar na ji daɗin zuwansa. Sai da ya ajiye kofin lemun ya dube ni tare da kashe ido guda ya ce, ya ina kika baro Hassan ɗinki? Na ce, wai AQ yana ɗaki na baro, yau kai kaɗai nake son gani a keɓe. Ya ce, ba ki kyauta ba da kika baro shi. Na ce, ko yanzu ai bata ɓaci ba, sai in kira shi ta waya. Ya ce, Allah ya huci ran kyakkyawa, ni ma tsokana ce. Na ce, kyau na fika ne, na ga dai tushen mu ɗaya ni da kai. Na gyara zamana sannan na ci gaba da cewa, ka tabbatar min kana so na, Ni da kai babu wanda ya taɓa zaton za mu zauna mu fahimci juna har mu ƙulla soyayya irin haka ni da kai. Gashi yau an waye gari ina ƙaunarka a raina da gudun duk wani abu da zai cutar da kai, kuma ina son ka don Allah, amma meye wannan al'amarin da ya shafe mu? Ka yi alkawari cewa za ka faɗa mu. Tunda ta fara magana yake kallonta, ya san bayaninta duka gaskiya ne, bai taɓa tunanin za ta ba shi kula kamar yadda ta ba shi ba. Shakkarsa ɗaya ba lalle ne idan ya sanar da sirrin ta ci gaba da sonsa ba, amma dole ne zai faɗa mata tun da ya riga ya alkawari. Ya ce, kin yi min alkawari in na sanar da ke ba za ki guje ni ba kuma ba za ki taɓa sanar da kowa ba? Na ce, da yadda Allah za ka same ni mai riƙon alkawari. To masu haro, a nan ne ainihin tushen al'amarin, wato anti ce ta dubi Baba Sani, wato ni fa na gaji da ganin matan nan a gidan nan. Na tabbatar don mun shirya mata makirci ba za ta kula ba bare a wulaƙanta ta. Abin da ya fi kawai mu tashi tsaye mu nemi taimako. Sai kuwa Baba Sani ya ce, yanzu ta ina kike ganin za a fara? Ta ce, ta yaran za a fara yadda ba za ta bar magaji ba, kaga daga nan ba sai a yi waje da ita ba? Sai kuwa Anti Maimuna ta ce, ni dai ina tsoro, Allah ya sani, a dai bi sannu. Anti ta ce, ke tafi can banza, ina ji har yau kanki bai baro ƙauyenmu ba, kuɗin idan an samu da wa za a ci su, eh sakarya kawai. Baba Sani ya ce, ke baki san ƙanwan nan take ta cika tausayi ba, kuɗin tafiyan ma sai a ɗan sai da wasu ‘yan kaya, na san dai sai an kai ruwa rana za ta bari a sayar da nata. Ko da yake ai ni ma idan mutuwa ta yi ina da gado, don haka a raba a bani yanzu in sayar, ko da kabod da kwanoni ne. To wata kawar anti wai ita Lantana ta yi wa Baba Sani kwatancen inda ta je aka hana mijinta sha'awar duk wata ‘ya mace a duniya, ke hatta uwarsa da baƙin cikinsa ta mutu, domin baya ƙaunar ganinta, aka raba shi da kowa nasa, can nisan duniya ne idan an tsallaka boda. Baba Sani babu irin wahalar da bai sha ba, amma ya jure don kawai su tarwatsa ku. Daga inda mota ta ajiye shi sai ya yi tafiyar ƙasa mai nisan gaske, hanyar kuma babu kyau. Wani wurin idan ƙaya ta riƙe rigar sai dai ya ja ta yage, wani wurin ta huje masa takalma. Haka ya ƙarasa wurin bokan da siffarsa ta fi kama da irin dodon nan da muke jin labarinsa a tatsuniya. Ya shiga da sallama, ai kuwa sai aka ƙunduma masa ashar. Nan ba a irin wannan ɗabi'ar, nan ba gidan aminci ba ne, gidan shaiɗanu ne. Ka zunduma ashar shine sallamar shaiɗan, sannan ka shigo nan da ihu. Zamansa ke da waya, bokan ya riƙa zabga ihu iya ƙarfinsa, sai da ya gaji ya ce, dodo ya gaishe ka, marhabin da zuwan wanda zuciyarsa ba son Allah, marhabin da wanda baya tausayi bare imani. An faɗa mana buƙatar ku ta son tarwatsa yaran Zainab, a fitar da ita don ba kwa so idan mai gidan ya mutu a samu magaji sai ku ko? To buƙata ta biya, za a tura Kumaro ya yi aikinsa. Ciyo zai ci ƙarfinsu, amma sannun ku fa gare su ita ce makaran ciwon. Abu na gaba, ka kwantar da hankalinka, dama ka san tun da ka zo nan ai makomarka wuta ce ko, shirka kuwa aikin kafirai ne. To ka je ka nemi matar shi ɗan uwan naka tsawon wata guda, babu wankan tsarki bare sallah, lada aikin mu kuwa za mu kwana da matarka kai masu uku. Da haka je ka tashi ka tafi. Gabansa na dukan tare tare ya bar wurin bokan nan. Bokan yana bugawa kansa kirari. Allah ka kiyashe mu bin son zuciyoyin mu amin. Marubuciyar ke cewa hakika duk wanda son zuciya ya kwashe shi ya aikata son ransa, to daga ƙarshe fa ba zai ga da kyau ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata tsoka a cikin jiki wacce idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuwa ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci, ba komai ba ce face zuciya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, jama'a kuma mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala amin. To bayan ya huta ya sanar da su sharuɗan da boka ya gindaya, sai dai bai faɗa wa matarsa an ce kwanan wata da anti ba, ya dai faɗa mata cewa za ta je wurin bokan kamar yadda ya faɗa.
Da dafi ƙirji ta ce, wa ni? Allah ya kiyaye, hauka ba ta same ni ba, wallahi gara na mutu a cikin talauci tunda na san ina cikin rufin asirin Allah. Murmushin ke ta yi, sannan ya ce mata ya riga ya faɗa fa, aikatawa kuwa dole ne, in kuwa kina son rayuwarku ta wulaƙanta to ga fili ga mai doki, zaɓi ya rage naki. Ita kan da babu abin da zai same ta da babu inda za ta je, amma ya ta iya. Ya kalli anti ya ce, ke kuma kin ji kin ji abin da ya faɗa. Yana faɗa bayan idon Maimuna ta ce, kai ni nasara sai bin mu take yi, ka ganni nan, dama kai ne a raina ba malam ba, kai dai a yi kurin, ta kwana gidan sauƙi. To tun daga wannan rana Fatima da Baba Sani suna tare, da zarar babanki ya fita kasuwa sai a kore yara makaranta allo, abinda a da bai dame su ba. Maimakon wata guda ma yanzu haka da nake baki labari suna tare. Mama kuwa da ta je wurin bokan nan, ke dai a yi shiru. Abin da zai baki mamaki ‘yar uwata, mama daga ranar da ta je wurin bokan nan ba ta wata ba ta je ba. Ke kanki kin tabbata ba zai bata haka ba, bare da ya tsafata ta. Idan ta ce wa baba za ta je unguwa baya hana ta, ganin shi wata dama ce da shi ma zai hole shi da matar babanki. A wannan yanayi ne antin ta haifi Nazir, wanda ba ɗan babanki ba ne, na babana ne. Kin ga babanki bai taɓa sanin suna tare ba. Bayan cikar sharuɗan boka, sai yayanki Iliyasu ya fara ciwo kamar yadda aka yi musu alkawari, sannan sai Khadija da Asiya da Suleiman, waɗanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsu kusan lokaci guda. Ganin ‘yan uwanki sun rasu, ke da Muhammad ko ciwon kai ya sa hankalinsu tashi. Baba ne ya koma wurin bokan ya sanar da shi ku ba bayani. Abin da bokan ya sanar da shi ya yi matuƙar razana shi, don ko gaya masa ya yi wannan yarinya da ta rage ba ƙaramar shu'uma ba ce, tana da wani al'amari mai girma mai ban tsoro, amma ta yi kaɗan ta ja da mu, ɗayan yaron kuwa da sannu zai bi su. Nan ya shiga yi wa kansa kirari, kowa ya ja da ni ya kwana kiyama, jira kawai nake a ce min kule, ɗan mage nake baka daɗin goyo, a faɗa mata ta yi kaɗan shege ka fasa. To lokacin suka samu labarin tafiyar ki ƙasar waje hankalinsu ya tashi, suna gudun Allah ya ɗaukaka ki, ba yadda ba su yi don ganin an fasa tafiyar ba, Allah bai yi ba. Sun so ƙware a haukatar da ummanki, sai aljanin ya shaida musu ba zai iya raɓata ba kamar ki, sai dai ya shiga jikin mahaifinki. To dalili kenan ya riƙa wulaƙanta ku, daga baya kuma bayan bakwa gidan sai wulaƙancin ya koma kansa. Yana kwance yana rashin lafiya, ‘ya'yan cikin sama bai dame su ba, sai su gaya masa magana kai tsaye, don za su haɗu a hanya ba za su iya kauce masa ba, sai dai su bangaje shi. Idan ya tanka matan gidan su ci masa mutunci. Don baba har dungurinsa ya shayi, yara su koma gefe suna dariya, sunansa kai tsaye suke kira, ba sa iya gaishe shi da safe. Aisha da Asma'u kuwa sun zama 'yan bariki domin aurensu mutuwa yi, yanzu haka maganar da nake miki kowace ta kama ɗaki. Ita kuwa Safiya tun bayan da ta ƙara shi firamare da ƙyar, bayan an yi ta mayar da ita baya ba ta ci gaba da karatu kamar yadda kika sani ba, tun tana ƙarama kuwa samari wannan ya ja yau gobe wancan. Sai fa ta yi kwana 5 sati ɗaya ba ta gida. Anti ba ta taɓa tsawatan mata, iyakar abin ta saka mata albarka wai yarinya ta yi farin jini. Idan Baba Abdullahi ya tambayi ina Safiya ta je, sai a ce ta tafi neman miji ko shi zai aure ta. Cikin da aka zubar mata ya kai 4, da ƙarshe ta yi allurar tsarin iyali ta hanyar ɗaure mahaifarta da aka yi. Kin san zuwan mahutun nan na tara tana ta zubar jini, kuma wannan ba zai zama darasi gare ta ba. Wani ƙarin takaicin ba wai a waje kawai take shashancinta ba, har a gida ita da Murtala, wanda shi yake biye min wajen haihuwa, ya ƙi karatu sam, sai yawo da 'yan shaye-shaye a gari da yawa yaran mutane ƙanana fyaɗe. Idan aka sanar da baba sai ya ce a bashi ya yi, ƙurciya ce, da hankali ya zo ko da kuɗi ba zai ba.
Zuwanki gida hutu, 'yan tsegumi suka kai musu labarinki, nan fa hankali ya ƙara tashi, hanyar salwanta ki suke nema ruwa a jallo. Kawo yau da nake baki labari kuma farkon haɗuwanmu ban san ki ba, ban gane ki ba saboda cikakki mace. Magana da na faɗa wa AQ an yi mana baiko, na faɗa ne don ya banni in sake da ki. Ina tsoron akwai soyayya tsakaninku a lokacin. Wannan labari da kike ji duk Murtala ne yake sanar da ni, da kuma wanda mama ta faɗa mu, da wanda na gani da idona, na ji da kunnena. To kin ji dalilin da yasa ranar da na je Muhammad baya lafiya na yi masa sannu don karya sharaɗin bokan nan. Na san Allah ne ya saka miki ke da ‘yan uwanki, zai ɗaukan muku fansa daga iyayena ta hanyata, shi yasa ya jarrabe ni da sonki. In har na rasa ki to ba ni da wani abun yi a wannan duniya, na rasu ne kawai. Ina ƙaunarki, ƙaunar da wata kalma ba za ta iya bayani ba. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko kuma ra'ayoyinku a dandalinmu www.ahmedisa.com. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.